A ranar ransa ya yi matuƙar ɓaci da ya ji abin da nake so. A ranar ban iya rayuwa cikin kwanciyar hankali a gidan nan ba, sai da ya min dukan tsiya.
An faɗa miki cewa na yi asarar kuɗina ne domin ki je ki shiga fim ɗin Hausa. Harkar da babu komai a ciki sai lalacewa da fasikanci da iskanci.
Haba dan Allah.
Kimi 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 shiru. Aya yanzu ne na fara ganewa na yadda cewa da haihuwar 'ya'ya mata wallahi gara maza.
Gaskiya ka daina faɗa.
Ki min shiru sai na faɗa. Sai na faɗa. Me yasa baki hana ta ba lokacin da kika tabbatar da cewa wannan shine kudurinta? Me yasa baki katsa duk wani irin hanya da kika tabbatar cewa zai dora ta irin wannan burin ba? Me yasa? Eh? Gabar! Gabar!
A haka na fahimci ba zan iya cimma burina ba idan ban haɗa da wasu hanyoyi ba. Ni kuma gashi na saba da ra'ayina. Na yi wa zuciyata alƙawarin cimma burinta. Wuri na gaba da na kai maganar shine wurin yayata.
Kuma yanzu ke dan baki da hankali sai ki nemi zaki bijire kenan? Yanzu kina ganin in kin yi haka kin yi wa baba adalci?
Na gane. Wato ke ma da ke yar uwata ƙwaya ɗaya a duniyan nan, abin da zaki ce min kenan? Yanzu ni a rayuwata ba ni da inda zan kai kuka na a share min hawaye na?
Ba haka ba ne Halima. Ki duba ki gani shi ma fa baban fa bayi da wasu 'ya'ya idan ba mu ba. Sannan ni na riga na yi aure. Dan Allah na roƙe ki ki daure ki cika wa baba wannan burin nasa. Ko dan duniya za ta daina masa kallon 'ya'ya mata ba za su iya cika masa burinsa ba.
To ai mutane suna da gaskiya. Yanzu dan Allah anti, tun da kike a duniya kin taɓa ganin inda 'ya mace ta yi tuƙi? Wallahi tun da nake ban taɓa ganin inda mace ta zama direba ba. Kin ga anti, idan har kika ga ban cimma burina na zama jaruma ba, to wallahi bani da numfashi a duniya.
Halima, Halima.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima.
Tun daga wannan ranar na ci gaba da tambayar ina ne Kano, ina tattara bayanai. Wata rana na tsallake na barwa mahaifina saƙon cewa ba zan taɓa dawowa gida ba har sai na cimma burina, kuma idan na cimma burina zan zo na yi masa abin da yake so.
Da na saka labarin ki yake, da ban so taimakon ki ba.
Me yasa?
Ke da yake da iyayen ma kenan. Ni da ba da su da ashe na wasu na raye, da ba zan taɓa bijirar ra'ayinsu ba.
Shi yasa na ƙi sanar da kai labari na Fahad, saboda na tabbatar idan har ka san labarina to ba za ka taɓa taimako na ba.
To, yanzu da kin faɗa mummunan hannu fa?
Ba zan faɗa ba.
Dalili?
Saboda na yi addu'a. Na miƙa wa Allah kukana. Na ce idan har haka shine ya fi alkhairi a gare ni, to Allah ya tabbatar min. Kuma na san zaɓin Allah shine abu mafi alkhairi a gare ni.
Allah sarki, ni kaina ba dan na rasa madogara ba da ba zan tsinci kaina a gidan wasa ba. Amma yau sanadiyar ku na ji ya fita a raina. Na ji bana sha'awar yin rayuwa a gidan kuma.
Kin ga, yanzu dai komai ya riga ya faru. Mu fita mu shiga.
Halimatu Sadiya, Halima.
A'a,
La Halima.
Khadija?
Dama ke ce?
Ni ce Khadija.
Dama ke ce wanda ake ta maganan ki?
Wallahi ni ce. Ya gida?
Sarki Halima, na ganki a wani fim kin yi ƙoƙari wallahi kin burge ni.
Allah. Na gode Allah sai. Sannu. Ku zo mu je.
Kar wani shege ya sake shiga min gida. Kuma ci ku bani waje. Kuma ci ki bani waje. Kuma ci ku bani waje.
Wato baba.
Kai, kar ka ƙara kirana da baba. Ni ba babanka ba ne. Idan kuma so kake ka ɓata min rai, kai ma ya shafe ka, to ka saka kirana baba. Ku bani waje.
Baba, da ‘yarka muke tafi.
Ba ni da ya. ‘Yata guda ɗaya ne kuma tana gidan miji.
Baba, Baba ‘yarka ce ni fa baba.
Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba. Ke da duniya ta miki atishawar tsaki, kika tashi daga sunan Sadiya Sani kika koma Sadiya Gamji, ai baki da uba. Baki da uba. Idan kwaɗayin mutuwa kike, ajali ne yake kiranki, dan Allah ki shiga gidan nan. Shege ka fasa. Ni na shirya zuwa gidan kaso. Ku tafi ku mutu, ku tafi ku wuce. Ku tafi ku wuce.
Wai ke ce haka Halima?
Ni ce anti. Baba ne ya kore.
Ko da ba nan sai da muka samu matsala da shi daga ni har Umma.
Matsala kuma?
Sosai ma kuwa, don Umma har sai da ta kwanta jinya saboda ɓacin rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifinki ne Halima tun farko, don sai da na gaya miki ki yi haƙuri da wannan ƙudurin naki amma kika ki yadda. Yanzu gashi nan kin je kin cimma burinki amma abubuwa da yawa sun lalace.
Anti, yanzu Umma nake so na gani. Ba ni da ikon da zan ga mahaifiyata kenan.
Kin san baba ba zai taɓa bari ta ganki ba, ba zai taɓa yadda ta fito ba. Ni dai kawai shawarar da zan baku, ku yi haƙuri ku koma.
Shikenan anti, zan je gida yanzu. Ko da a ce baba zai ɗaure na, zan je gida sai na ga mahaifiyata.
Halima, kada ki yi abin da zaki jawo mai matsala a rayuwar shi gaba ɗaya. Domin yanda ya fusata, na tabbata zai yi abin da ya ce.
Haka ne. Yanzu dai Anti Fulera ke kamata ki mashi magana. Wataƙila ya saurara.
Ai ta fi kowa sanin halin baba, ta san idan ya ce zai yi abu babu wanda ya isa ya hana shi. Ni dai kawai shawarar da zan baku, kawai ku yi haƙuri ku yadda ku koma.
Ni ina ganin darakta ya fi kowa laifi. Domin ya fi kowa sanin cewa wannan tsarin namu akwai doka akwai oda. Muna da tsari mai kyau. Ya san da cewa ba mu yadda a sa kowace yarinya a fim ba sai an mata rijista sai da sanin mahaifinta. Ka san muna da ka'idan nan. Ka je ka ɗauki yarinya ka sa ta a fim ba da sanin iyayenta ba? Eh? Muna da fom. Sai mai unguwa ya sa hannu, wani shakikin ka ya sa, sai ma an samu kamfanin da ya tabbatar mana da cewa ya san ka, ya san daga inda ka fito, amma a ce yau sukutun a ɗauki ɗan mutum, yar mutum a sa fim, ai ba daɗi.
Wannan haka yake, domin shine matsalolin da muke samu. Sai ga matan aure ma suna gudowa, amma ƙarshe mu ake ɗora laifin.
To magana ta gaskiya shine za ka karɓi hukunci na musamman bayan mun gama shawo kan wannan matsalar. Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Na amince.
Ba laifin darakta ba ne. Domin na tabbatar mai da cewa iyayenta sun amince da ni kuma sun san ni.
A kunga, don Allah duk a bar wannan magana. Darakta, ko ma me zai faru ya riga ya gama faruwa. Illa dai kawai sai dai a kiyaye gaba kuma a ci gaba da kiyayewa kan dokokin da suke a cikin wannan masana'anta. Domin magana ta gaskiya ba za mu bari ba. Ina ganin kawai sai dai mu tunanin hanyoyin da za mu warware wannan matsalar.
Na san hanyar da za a shawo kan wannan matsalar.
Wace hanya ce kenan, darakta?
Ki kwantar da hankalinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Gamji yara ƙanana guda 9 sun rasa ransu sakamakon gobarar da ta balle a babban makarantar firamare da ke layin Mainage Road. Sakamakon gobarar ya tada hankulan jama'a da dama, wanda daga ƙarshe yanzu haka iyaye mata suna ta hankoron yadda za su faɗa wutar. Asibitin garin kuma ya cika dam da majinyata wanda ko kuɗin magunguna ba su da shi.
Ai wato wannan ibtila'i da ya faru a garin nan sai dai mu ɗauki wannan musiba a matsayin wata ƙaddara. Asibiti ya cika dam da marasa lafiya babu magani. Kuma yanzu taimako daga wajen gwamnati gaskiya abu ne mai wahala.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin kai. Subhanallahi.
Alaikum assalam. Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Alhaji, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Daman zuwa muka yi maka godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya raba ka da duniya lafiya, Allah ya saka maka da gidan aljanna da kai da iyalanka gaba ɗaya. Don wannan abun sai da mu taya ka addu'a Allah ya biya ka, don bamu da abin da za mu biya ka da shi. Don saboda dalilin haka ma gashi ƴaƴanmu sun samu lafiya, mazajen mu muna cikin farin ciki da murna. Shi yasa muka ce bari mu zo mu yi godiya.
Alhaji, mijina da jama'a duk suna waje za su yi ma godiya.
Wai godiyar me wai? Ni ban gane ba fa, duk kun ɗaure min kai, godiya ta me?
To kamata yayi dai ka tashi ka leƙa ka je ka duba ka gani. In ka duba daga nan sai ka san koma dai menene za ka sani.
Barka da.
Ka so ka yi ba daidai ba, ka so ka cuci kanka.
Lafiya kuwa?
Direba, ka so ka yi wauta, ka so ka cuci kanka, ka so ka cuta al'ummar musulmi, ka so ka cuci 'yar da ka haifa a cikin cikinka.
Astagfirullah. Da na yi me? Me na yi haka?
'Yarka ta yi sata?
A'a, ba ta yi ba.
'Yarka ta yi karuwanci?
Ba ta yi ba.
'Yarka ta yi shirka?
Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarni na wanda a addinance kuskure ne.
Gaskiya ne. Amma ana son kowane al'amari a ɗora shi akan daidai. Kai irin ra'ayinka, ra'ayi ne dole sai ta yi irin sana'a irin taka. Da ta tafi ta yi karuwanci, me kuma za ka ce wa Allah? A matsayinta na mace, ta yi direba sai ka ce namiji. ‘Yarka ta yi kuskure, kuma ta tuba. Kuma kai ba za ka rasa zunubai a wajen Ubangiji ta yi wanda kake buƙatar Allah Ubangiji kai ma iya fi maka ba. Me isa da ta zo karɓar tuba a wajenka baka bata ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa at-ta'ibu la zamba lahu, at-ta'ibu kama la zamba lahu. Wanda ya tuba kamar ma ba shi da zunubi ne. To tsaya ka ji. Wayannan bayin Allah sun tabbatar da cewa ‘yarka ta yi kyakkyawar rayuwa cikin ɗabi'a da nagarta. Sannan kuma bata tashi dawowa haka kawai ba, sai da ta dawo tare da miji.
Zan riƙe alƙawarin soyayya ba maganar.
Wannan aiki da ‘yarka je ta yi alheri ne, babban alherin da ta fara zuwa mana da shi. Wannan gobarar da aka yi, yara sama da 60 suka ƙone, wasu suka jikkata. Ba dan ta je ta yi wannan sana'ar ta sadaukar da kanta, ta samo haƙƙinta na halali, ta zo ta cece mu ba, a ina za mu samu wanda zai cece mu? Kaga kenan da kai ka cutar da addinin musulunci don ba mu samu tallafi daga gare ta ba.
Kuma ta ɗau alƙawarin za ta gyara wannan makarantar duk lalacewa da ta yi da dukkanin wata matsala ta shafi wannan makarantar, saboda makaranta ce wacce ta gama ta.
Nan ta yi ba?
To bayan haka mu a matsayinmu na ƙungiyar masu shirya fina-finai akwai gudunmawa da za mu bayar don kasancewar yadda muka zo muka samu garin da al'ummar da suke rayuwa a cikin garin. Wannan alƙawari ne kuma tabbatacce ne.
To, na yafe mata. Ina nema ita ma ta yafe mun. Saboda a dalilin zuwanku na fahimci cewa ni ma matsa mata da na yi shi ya so ya sanya ta cikin halaka.
Halimatu ta wace mai sa'a ba kamar ni a wannan shekara, Sadiya ta bani so.
Ni Halimatu ta
Kirkira duk macen da take da suna na Halima zan so ta ko ba soyayya akwai girma tsakaninmu. Oh.
Eh, ko da idanu ana soyayya. Tun daga nesa na ganka na jujjuya. Oh, ka ji karan bana mai ba su kunya. Rike akala karmi jayayya. Kyan tafiyar masoya su gina ta kan so da ƙauna babu ƙarya. Lamba ɗaya na farko na saka ka can saƙo soyayya ka ɗauko ba yaudara ba.
Wata na soke ce Sa'adiya, san ba zan canza miki ba. Ke ce ni wa albishiri baya ba zan juya miki ba. Ga ki a kusa da ni kallon wata ni ba zan so ni haka ba. Ke da na so kika damu da ni sirrin ciki ban ɓoye miki ba. Halima ke ce bugun farko na zuciya wanda ya ce ke na sako na sha wuya amince min na kai baiko na dukiya da soyayyar mu ta karko har auren mu. Sadiya.
Eh, Halimatu matar wannan ƙarni ni ce, da kai na fi so na kusanci da mun dace. Sauran mata Allah sa ku dace, kasuwar bana kam ni kaɗai na ƙwace. Da marmari ake fara so a zarce, ra'ayi ɗaya ni da kai martaba ce. Mai faɗa ya cika wannan gaskiya ce, akan ka koyan na sa a raina ban canza ba.
Halimatu ta wace mai